Ko ka rantse masa da Allah ko ka gaya masa Allah, shikenan sai zuciyarsa ta sake da kai, sai ta yarda da kai. To ko shakka babu wannan haka ne, wannan haka ya kamata. Amma duk da haka, mutumin da ya cuce ka ko kake da tuhuma game da shi ko ya taɓa cutar wani, to wannan ko ya rantse da Allah ba za ka yarda da shi ba. Wannan baya nuna baka yarda da Allah ba, sai dan wasu alamomi da suka bayyana tattare da shi na wata cuta da ya taɓa yi ko gwada shi da aka taɓa yi ya ci amana. To wannan ba zai zama suka ga imaninka ba. An gane ko? Malai ce an Ibn Umar, an karɓo daga Abdullahi ɗan Umar, anna Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallama qala, haƙiƙa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce, la tahlifu bi aba'ikum, kada ku rantse da iyayenku. Yana daga cikin al'adun Larabawa a lokacin jahiliya rantsuwa da iyaye. Mutum ya ce na rantse da babana ko na rantse da kakana. Da haka in za su rantse sai ka ji mutum ya ce wa abi, na rantse da babana. An gane ko? To sai annabi ya hana, ya ce la tahlifu bi abaikum, ku daina rantsewa da iyayenku. To cewa ku daina rantsewa da iyayenku ba yana nufin iyayenku ba su da daraja ba. A'a, sai dai rantsuwa ibada ce, ibada kuma haƙƙin Allah ne. Kowaye mutum ba za ka bauta masa ba, domin shi ba abin bauta ba ne, Allah shi ne abin bauta. Annabawa ba a bauta musu domin su ba abin bauta ba ne, Allah shi ne abin bauta. Su kansu an umarce su ne da su yi bauta. Qul inni umirtu an a'budu Allah mukhlishan lahu ad-din wa umirtu an akuna awwalal muslimin. Qul inni akhafu in asaitu rabbi azaba yawmin azim. Qul illaha a'budu mukhlishan lahu dini fa'budu ma shi'tum min duni. Qul innal khasirina alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawm al-qiyamah ala dhalika huwa al-khusranul mubin. Daka shi kansa annabi abin umarta ne da ya bauta wa Allah, to rantsuwa kuma bauta ce. Kaga kenan ba a rantsuwa da annabawa, ballantana wanda bai kai su ba ta fuskar matsayi kamar iyaye. Kuma hakan ba yana nuna ba su da daraja ba, a'a, dan a bambance tsakanin Allah da bayi, tsakanin wanda ake wa bauta da wanda shi ke yin bautar. Yanzu idan ka ce ka rantse da Allah, ka rantse da annabi, ka rantse da iyayenka, ka rantse da komai, to in haka ne meye bambancin Allah da wa'yancan? Babu, ka haɗe su. Waɗannan abubuwan su suke bambanta tsakanin Allah da wanda ba shi ba. Duk da na ji wani yana cewa wai tauhidi ai shi ne ma ka haɗa Allah da annabi. Kaji shi kuma inda ya tafi sai ce ai ba a wajen shiga musulunci in an ce ashhadu an la ilaha illallah sai an ce kuma wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Dan Allah kaga kalimatu haqqin urida biha al-batil. Ko shakka babu ana cewa an shaida da Allah babu abin bauta da gaskiya sai shi, kuma an shaida da annabi Muhammadu manzon Allah ne. Wannan ba yana nufin an daidaita su ba, a'a, ai shi annabi Muhammadu ba ca ake ba an shaida annabi Muhammadu shi ma babu abin bauta da gaskiya sai shi, ba haka ake cewa ba. Allah ne an shaida cewa Allah babu abin bauta da gaskiya sai shi. Da haka a babin bauta ba a haɗa Allah da kowa. Wala taj'al ma'allahi ilahan akhar, wala tad'u ma'allahi ilahan akhar. Da haka in dai abin bauta ne to ba a haɗa Allah da kowa a wannan babi. Shi ku annabi ana ambatansa ne bayan an ambaci Allah, shi ma a bashi nasa matsayin bayan an bawa Allah nasa matsayin. Shi Allah matsayinsa na abin bauta, shi kuma manzon Allah matsayinsa na jagoran masu bauta, wanda zai koyar da yadda za a yi bautar. Amma ka ji tsoron Allah, wai ahli sunna in dai sun ce tauhidi wai suna nufin wai a raba haƙƙin Allah da haƙƙin manzo Allah. Eh, haka ne, ina fata an gane.
Manzo Allah shi ya koyar da wannan, shi ya rarraba haƙƙinsa da haƙƙin Allah. Kamar yadda shi ne karatunmu na satin da ya wuce, kuma shi za mu ɗora a yau har a rantsuwa. Ba a rantsewa da Allah, a rantse da wa? Manzon Allah. Rantsuwa haƙƙi ne na Allah kaɗai. To in kuwa ba za a rantse da manzon Allah ba, duk da darajarsa da girmansa, wannan ya nuna maka ba wani wanda za a rantse da shi a cikin bayi. Domin in dai mutum bawa ne, to darajarsa kowaye bata kai ta annabi ba. Da haka ina masu bautawa shehunnai, masu rantsuwa da shehunnai, ina masu rantsuwa da kabarin Shehu Dan Fodiyo, ina masu rantsuwa da mai alfarma sarkin musulmi? Wannan shirka ne, a daina. La tahlifu bi abaikum, kar ku rinka rantsewa da iyayenku. Rantsuwa haƙƙin Allah ne, babu wanda yake da wannan haƙƙi sai shi. Ina fata an gane. Wa ya faɗa? Ba 'yan izala ba, ba Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab ba, manzan Allah ne ya faɗa da kansa. Wai saboda tsabakin Allah ya ce wai tauhidin, wai in ka ce ai a raba haƙƙin annabi da haƙƙin Allah, wai wannan ai tafriqi kenan, ba tauhidi ba. Wannan sakarci yayi yawa wallahi, abin kunya yayi yawa, wal iyazu billahi. To da haka dai manzon Allah ya ce kar ku rantse da iyayenku. Man hulifa lahu billahi falyusaddiq, duk wanda aka rantse masa da Allah ya gaskata, ya yadda, saboda girman Allah. Matuƙar ka san wanda ya rantsuwar nan mutumin kirki ne, muminin ƙwarai ne, baya rantsuwa da sunan Allah ya cuci mutane, to in dai ya rantse maka ka yadda. Amma in ku aka san haka ne, to a'a. Bahaushe ya ce wayo ma ya san naki. Waman hulifa lahu billahi falyarda, duk wanda aka rantse masa da Allah ya yarda, in ji annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa man lam yarda, wanda aka rantse masa da Allah ba tare da wata alama ta cuta ba, ba tare da an taɓa yaudararsa ba, ba tare da an ha'ince shi ba, ba tare da ya san wanda ya yi rantsuwan nan maƙaryaci ne, mayaudari ne, yakan yi rantsuwa da Allah ya yi cuta ba, to falaisa minallahi, falaisa minallahi, wannan wanda ya hakan ba shi ba Allah. Mutumin ƙwarai ya rantse ma, ba ka da wata shaida ta cuta tattare da shi, bai taɓa wata yaudara ba, kai kuma ba a taɓa yaudarar ka irin makamanciyar wannan ba, kuma sai ka ƙi yadda, to ka sani ba kai ba Allah. Cewa ba kai ba Allah ya nuna kayi babban laifi. Kuma malamai suka ce in za a fassara maka ƙarara ma'anar ba kai ba Allah, ma'ana kafir kafirta fa. Shi yasa Sufyan ibn Uyayna ya ce ban fiye so a rinka fassara waɗannan kalmomin ba, a bar su a dunkule. Daidai da faɗin annabi ne, man gashana falaisa minna, faman ragiba an sunnati falaisa minni. Yace duk wannan fa yana nufin ridda ne. Annabi ya ce ba kai ba shi, yana nufin kabar musulunci, domin matukar kana musulunci kuma kai musulmin ƙwarai ne, to ai da kai da annabi ana tare, ko ba haka ba? To dai wannan yana nuna mana cewa waɗannan laifuffuka ba ƙananan laifuffuka ba ne, da haka mu kiyaye su. Shi yasa Umar ɗan Khattab yake faɗa a wani hadisi, yace mutum ya yi min rantsuwa da Allah cewa yana cikin buƙata in taimake shi, ko da daga baya za ta bayyana ƙarya yake min, ya fi in ƙi taimakonsa ni kuma a ƙarshe in faɗa cikin wannan ramin. Za ku ga da yawa maroƙa waɗanda suke roƙo a masallatai, roƙo a kasuwanni, su tare mutane su yi roƙo, suna fakewa da wannan. Me yasa suke zuwa masallaci? Saboda sun san masallaci wajen mutanen kirki ne, masallaci waje ne na da ka ce wa mutum Allah zai yarda da kai, musamman ya gama ibada da ɗumi-ɗumin imaninsa bai huce ba, kana masa magiya ka ce Allah sai ya yarda. To amma duk da haka ya kamata mu hattara, mu lura irin mutanen nan da aka saba gani, an gan shi a wannan masallaci, an gan shi a wancan, an gan shi a wancan, yadda ya faɗa a nan haka ya je ya faɗa a can, to kar ka yarda da shi. Balma in ka ga irin haka, na farko ja gefe kai masa nasiha, kai ko bawan Allah ka ji tsoron Allah, ya za ka rinka kiran sunan Allah kana cutar bayan Allah? Ba kai na gani a waje kaza, wani waje kaza ba. In kai haka ka taimake shi, gobe ba za a sake ganin sa a dai wannan masallacin ba, sai dai kuma ya je wani waje. Idan kwa ya ƙi ya sake zuwa, to kai kuma sai ka tashi ka kunyata shi a gaban mutane, ka gaya musu halinsa, domin ya zama me ma ya zama mayaudari, ɗan damfara, Mai fakewa da sunan Allah yana cutar bayan Allah, wanda kuma wannan ba daidai ba ne ba. To shi yasa a nan Sheikh Abdurrahman ibn Hassan Ali Sheikh yake cewa fa hadha min haqqil muslimi ala al muslim, wannan yana daga cikin haƙƙin musulmi akan musulmi, idan ya rantse masa ya gasgata shi. Dan uwanka musulmi ya rantse ma, to ka yadda ka gasgata, matuƙar ba wani abu ba ne ya bayyana kishiyar haka. Sai ce ayyuhu sina ayyaqbala minhu idza halifa lahu mu'tadiran, ya karɓa masa in yayi masa rantsuwa yana mai ba da hanzari, aw mutabarri'an, ko yana mai wanke kansa, yana kuɓutar da kansa, min tuhumatin, daga wani zargi. Wa min haqqihi alaihi, kuma yana daga haƙƙin musulmi akan ɗan uwansa musulmi, ayyuhu sina bihi dhanna, ya kyautata masa zato. Duk mutumin da ka gani musulmi, asali ka ɗauke shi mutumin kirki ne, asali ka ɗauke shi mai amana ne, asali ka ɗauke shi ba abin zargi ba ne. Wannan shine asali, domin kowa ɗin haka asalinsa yake, kowa haka Allah ya halicce shi. To amma daga baya ne waɗansu sai su gurɓata ɗabi'unsu, duniya ta gurɓata musu, sheɗan ya gurɓata musu, miyagun abokai, mummunan hannu da suka faɗa na tarbiyya tun daga kan iyaye, domin wasu iyayensu ne suka gurɓata tarbiyyarsu. Wani a gabansa babansa yake rantsuwa kuma ya ƙarya, shikenan ya koya, ya koya. Yanzu a zo a yi sallama da kai a gida, ka ce aje a ce bana nan, kuma ɗanka ka aika, kuma ya san kana nan, me ka koya masa? Ƙarya. Ai tafi straight kawai, aje a ce ba zan zo ba. To shi ma ya koyi haka. Da ya zo kawai zai ce baba ya ce ba zai zo ba, shi ma gobe an kira shi haka zai faɗa. In ba zai fito ba sai ya ce ba zan zo ba. Kaga ka ɗora shi akan turban gaskiya. Kuma sai yaro ya tashi tun yana ƙarami bai saba da me ƙarya ba, bai saba da ƙarya ba. Yana daga cikin abin da ake faɗa na karamomin Sidi Abdulkadir Jilani. Shi yasa ba mu yadda ba wani ya ce wai shi Abdulkadir Jilani ya ce wai shi yana da kun fa yakunu, ƙarya ne. Saboda nagartarsa da abubuwan da malamai magabata suka faɗa na alkhairi tattare da shi. Yana yaro ɗan ƙarami, mahaifiyarsa zai tafi makaranta, zai tafi neman ilimi. Yana yaro ɗan ƙarami ba ko balaga bai ba. Sai mahaifiyarsa ta ba shi dinare 40 a matsayin kuɗin guzuri, ta sa masa a jaka. Sai ta ce masa duk inda za ka shiga a duniya kakkai ƙarya. Shikenan sai ta kai shi kamar ka ce tasha, aka haɗa shi da fasinjoji aka shiga mota. Domin a da akwai irin tsari na haka, duk da ba mota suke shiga ba, amma idan za a yi tafiya akwai wajen da ake zuwa a taru, mutane sai su tafi gabaki ɗayansu, saboda gudun in ka tafi kai kaɗai za a iya tare ka a hanya, masu kama mutane su mai da su bayi. To da haka aka kai shi cikin ayarin matafiya, aka sa shi manyan mutane dattawa suna cikin tafiya, kawai sai suka gamu da 'yan fashi. 'Yan fashin nan suka ce kowa ya fito da kuɗinsa, kowa ya ƙarya. Daman kowa ya san ya ɓoye kuɗinsa da kyau, don an san za a iya haɗuwa da 'yan fashi. Kowa ya ce wallahi shi bai da ko sisi, kai fa ni ma ban da ko sisi, kai fa ni ma ban da ko sisi. Duk inda za a caje ba za a gani ba, saboda sun san inda suke ɓoye kuɗinsu, ba kowa zai iya gani ba. Da aka zo sai yaran shugaban 'yan fashin sai suka koma, sai aka zo kai kan Sidi Abdulkadir Jilani. Sai aka ce da shi, kai yaro, me kake da shi? Yace ni ina da kuɗi. Kana da kuɗi? Ina da kuɗi. Nawa ne kuɗin? Yace ga su dinare 40 ne. Kuɗi ne masu yawa fa, kamar ka ce miliyan 10. Yace gashi dinare 40 ne. Yan fashin nan sai suka ɗauka yaron nan wasa yake musu, ba su bincike shi sun karɓi kuɗinsa ba. Sai suka koma wajen ubangidansu yana zaune, sai suka ce mai gida, mun tare mutanen nan, duk mun caje su, duk mun tambaye su, sun ce ba su da ko sisi, sai ga wani yaro ɗan ƙarami shi ya fito mana da kuɗinsa, ya ce ga su dubu dinare 40. Sai shugaban 'yan fashin nan aka ce yana kwance, sai ya tashi ya ce kai yaro zo, ina kuɗin? Ya ce ga su. Ya irga ya tabbatar haka ne. Ya ce to kai kuwa me yasa duk kowa ya ce bayi da kuɗi ya ɓoye nasa? Mun san ba babu ba ne, ɓoyewa suka yi, amma kai ka kasa ɓoyewa, baka san mu suwaye ba? Ya ce na san ku suwaye. Ba ka tsoron mu? Ya ce ƙwarai. To me yasa kai haka? Ya ce baba ta ce ta ce min kar in yadda in yi ƙarya, duk inda zan shiga in zama mai gaskiya. Ya ce kuma wannan kuɗin da ka gani, kuɗin ita ce ta bani, guzuri ne, makaranta zan tafi neman ilimi. Sai shugaban ɗan fashin na ya girgiza kai, sai ya fashe da kuka.
Ya ce yaro ɗan ƙarami bai balaga ba, mahaifiyarsa ta gaya masa magana ya ga ba zai iya saba mata ba, amma ni gemai gemai da ni, Allah ya ce kan yi abu in yi, ya ce abin kunya. Sanadiyar haka sai ya tuba, duk 'yan fashin su ma sai suka tuba. To yanzu dan Allah mutumin da zai yi wannan da yarinta sai ya zo kawai ya girma tsofai tsofai ya ce shine Allah yana da kun fa yakunu. Ai kai ka san ƙarya ne. Maganan nan ba a littafinsa aka gani ba, karima karima ne, neman shiga ne, wayan a ci ne wai an kori kare daga gindin ɗinya. Ka san su mutane idan suna so su samu daraja sai su mannu da mai daraja, in ba yi wasa ba sai a yi masa ƙarya. Babu wani babban mutum a duniya mai kima mai daraja wanda ba a yi masa ƙarairayi ba. Ga babban misali Annabi Isa. Yau mabiyan Annabi Isa, wanda Annabi Isa ɗaya ne daga cikin jagororin tauhidin duk duniya, har a lahira jagoran tauhidi ne. Amma yau aka samu wasu sun manni da shi suna cewa shi ɗin ɗan Allah ne, shi ɗin ɗayan ukun Allah ne. To yanzu kawai saboda Kiristoci suna cewa Annabi Isa ɗan Allah ne, sai ka zo duk ka ƙaryata nassin Qur'ani da ya wanke Annabi Isa, ka ce ai shikenan almajiran Annabi Isa ne suke cewa shi Allah, da haka Allah ne shi ya faɗa. A'a, da haka ba za mu sauka daga kan yaƙini mu koma kama kama ba. Duk wanda yake cewa Sidi Abdulkadir shi ya ce yana da kun fa yakunu, to sai ya kawo mana da ruwaya da sanadi tiryan tiryan har izuwa Sidi Abdulkadir, a littafin da duniyar ilimi ta yadda ta shaida cewa na Sidi Abdulkadir ne, bal ma littattafansa da aka samu aka san abin da aka jingina masa ne. Kamar yadda muka faɗa, a littattafan Sidi Abdulkadir ya ce Allah yana sama, amma yau Kadirawa suna musu, irin yadda Annabi Isa ya ce Allah ɗaya, yau Kiristoci suke musu. A anta qulta lin-nasi ittakhizuni wa ummi ilahaini min dunillah? Qala subhanaka ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqq. In kuntu qultuhu faqad alimta. Ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsik innaka anta allamul ghuyub. Ma qultu lahum illa ma amartani bihi an i'budu Allaha rabbi wa rabbakum. Daka Abdulkadir Jilani abin da aka sani nasa cikin littattafansa daga kuma almajiransa waɗanda suka yi karatu kai tsaye daga wajensa shine korewa Allah kishiya, kaɗaita Allah. Cikin almajiran Abdulkadir Jilani akwai Ibn Qudama al-Maqdisi, dan mazhabar Hanabila ne. Shi ma Abdulkadir Jilani ba Hanbali ne, mazhabar Imam Ahmad ibn Hanbal yake bi. Ibn Qudama ya yi karatu a wajen Abdulkadir Jilani, ya rubuta babban littafi madogara na fiqhu a mazhabar Hanabila, littafin Al-Mughni na Ibn Qudama. Kuma Ibn Qudama ya yi littafi mai suna Lum'atul I'tiqad, littafi ne na aqida, duk a ciki tabbatarwa da Allah tauhidi da kore masa shirka. To kaga Abdulkadir Jilani ga littafin sa na Al-Ghunya li dalibi dariqil haqi, ya tabbatarwa da Allah duk abin da Allah ya tabbatarwa da kansa, duk abin da Annabi ya tabbatar, duk abin da sahabbai suka tabbatar. Kawai shikenan rana tsaka sai mu zo garinmu, saboda wasu suna da yawa ko suna kiɗa suna rawa, shikenan sai su ce Abdulkadir kaza, shikenan sai mu ɗauka. Ai mun zalunce shi, mun zalunce shi. To da ka dai a ƙa'ida shine kowane ɗan adam asali mutumin kirki ne, sai dai in wani abu ya bayyana. Shine abin da malamai suke cewa albara'atul asliya. Kowa a asalinsa mutumin ƙwarai Allah ya yi shi, kamar yadda ya zo a cikin ayoyin Qur'ani, kamar yadda ya zo a cikin hadisai. Fitratallahi allati fatara an-nasa 'alaiha la tabdila li khalqillah dhalika ad-dinul Qayyim walakinna akthara an-nasi la ya'lamun. Tsarkin nan da Allah ya halicci bayinsa a kai shine ma'anar fitratallahi allati fatara an-nasa 'alaiha. Tsarkin nan na aqida, tsarkin nan na ɗabi'a, tsarkin nan na mu'amala da Allah ya halicci bayinsa a kai. La tabdila li khalqillah, ay la tubaddilu khalqallah, kar ku canja wa Allah halittarsa. Yayi ka mai gaskiya, kar ka zama makaryaci, kuma kar wani ya mai da kai. Yayi ka mai amana, kar ka zama maha'inci, kuma kada wani ya mai da kai. Yayi ka mai adalci, mai mutunci, mai girmama na gaba, mai sanin ya kamata, kar ka canja, kar a canja ka. Zalika dinul Qayyim, tsayuwa akan wannan shine tsayuwa akan miƙaƙƙen addini. Walakin na aktharan nasi la ya'lamun, sai dai da yawa daga cikin mutane ba su sani ba. To haka a hadisi kudusi Ubangiji ya ce khalaqtu ibadi hunafa, Na halicci bayina tsarkaka akan tafarki madaidaici miƙaƙƙe. Faja'atuhum shayatin, sai shedanu suka zo musu na mutane da aljanu. Fajtaluhum an dinihim, sai suka canja su daga kan addininsu. Wa harramu lahum ma qad ahlaltu lahum, suka haramta musu abin da ni na halatta musu, kuma sai suka biye musu. To haka a hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma min mauludin illa yuladu alal fitra, duk wani wanda za a haife shi ana haifarsa ne akan tafarki madaidaici, akan kyakkyawar ɗabi'a, kyakkyawar aƙida, kyakkyawar mu'amala, kaɗaita Allah da tauhidi, kaɗaita manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da biyayya, girmama sahabbai. Sai annabi ya ce fa abawahu, inda ake samun matsalar wani iyayensa guda biyu ne, yuhawwidanihi, ko su mai da shi ba yahude in su Yahudawa ne, aw yunassiranihi, ko su mai da shi kirista in su kiristoci ne, aw yumajjisanihi, ko su mai da shi ba maguje in su maguzawa ne. Sai manzo Allah ce kama tantuju bahimatun bahimatan jam'a'a hal tuhissu fiha min jada'a fitratallahi allati fatara an-nas 'alaiha la tabdila li khalqillah. Manzo Allah ce kamar yadda ake haifar akuya take haifar yatta da kamarta, in mai lafiyayyen hanci ce kaga ita ma hancinta lafiyayya, yana wuya kaga lafiyayye ya haifi mai mara lafiya. Sai manzo Allah ya karanto wannan ayar ce kamar yadda Allah ya ce tsarkin nan da Allah ya halicci bayansa akai kar ku canja masa. To da haka wannan yana daga cikin haƙƙin musulmi akan musulmi a asali, kowa ya yadda da kowa, kowa ya gasgata kowa, kowa ya rantsewa kowa a yadda. To amma idan an samu matsala, an samu wani akasi, ya rantse maka sau ɗaya ya cuce ka, ya rantse maka sau ɗaya ka bi kaga ƙarya yake yi, kun yi alƙawari ya saba, to anan shikenan. Daga nan ne sai ka ji mutum yana ni dai wani in dai ba Allah ɗaya ya ce mun ba, to wallahi babu ni babu shi, ba abin da zai faɗa min in yadda. So ka gwada shi sau ɗaya sau biyu bai ba. A nan kuma in kai haka kayi daidai, domin a ƙa'ida ta musulunci da ƙa'ida ta hankali, mutum ya cuce ka a matakin farko shine me? Shine wawa. Duk mutumin da kai mu'amala da shi a matakin farko sai ya cuce ka, yanzu ba kai ne wawa ba, waye wawa? Shine wawa, domin shi ya fito maka da me? Halinsa ka gani. To a daga nan kai kuma in ka bari ya sake cutar ka, to yanzu ba shine wawa kuma yanzu kai ne wawa. Ya nuna ma halinsa kuma ka sake yadda da shi. Shi yasa manzo Allah ya ba mu kaida ce la yuldagul mu'minu min al-juhri marratayn. Mumini ba a cizon sa sau biyu a rami ɗaya, ka zalunce shi ka sake zalunta sa ba a yi, saboda shi mumini smart ne, an gane ko? Yana da ƙwaƙwalwa, yana da hankali, yana da tunani, zai yadda da kai a matakin farko, amma kar ka yadda ka saba masa. In ka saba shikenan an ja layi. Wannan yana daga cikin alamar imani. Amma ka zama dolo, ya cuce ka sau ɗaya, ka sake tura hannunka, ya sake saran ka sau biyu, ka sake yadda da shi, ya sa a haba wannan kai banza ne, kai zauna ne kira mana shashasha. Ba ka da wani wayo ba, la a addini wala a rayuwa. Ina fata an gane. To da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa man lam yarda fa laysa min Allah, duk wanda bai yadda ba bayan musulmi ya rantse masa ba tare da wani abu ya bayyana ba akasi, to babu shi babu Allah. To da haka shine Ali Shag yake cewa idza lam yatabayyan khilafuhu, in dai ba wata ɗabi'a ce mummuna ta bayyana gare ka ba game da shi, kama fil athari an Umar radiyallahu an, kama yadda ya zo a athar magana Sayyidina Umar Allah ya kara masa yadda, ya ce wala tazunnanna bi kalimatin kharajat min muslimin sharra, kada kai wa wani musulmi mummunan zato na wata kalma da ya faɗa ka ɗauke ta da mummunan ma'ana. Wa anta tajidu laha min alkhairi mahmala, in dai tana da inda zaka shigar da ita ta fuskar alheri. An gane ko? Shi musulmi asali idan ya faɗi magana, in magana tana da harshen damo, kyakkyawan ma'ana da mummunan ma'ana, to ana ɗaukata ne akan me? Kyakkyawan ma'ana. Sai dai fa in shi ne yayi wani abin da ke nuna ba kyakkyawan yake nufi ba, mummuna yake nufi, to sai ka hukunta shi da abin da ya faɗa wa kansa. An gane ko? Mala ya ce fihi masail, wannan baban a cikinsa akwai mas'aloli. Al'ula, mas'ala ta farko, annahyu anil halifi bil aba'i, hani gabarar rantsuwa da iyaye. الثانية مسألة تبيو الأمر للمحلوف له بالله أن يرضى, umarni ga wanda aka rantsewa da Allah ya yadda. الثالثة مسألة uku, wa'idu man lam yarda, narko Na wanda aka rantsewa da Allah ba tare da wata shubha ba kuma ya ƙi yadda, to ya sani ya saba wa Allah, kuma mummunan sakamako yana nan yana jiransa. Allah ya tsare mu. Babun qawlu ma sha Allahu wa shi'ta, babun da yake bayani akan hukuncin fadar Allah ya so kai ma ka so. Duk dai dan a bambance tsakanin haƙoƙin Allah da haƙoƙin bayin Allah. Yana daga cikin haƙƙin Allah kaɗaita shi a cikin mashi'a. An gane ko? Ma'ana Allah Maɗaukakin sarki shi kaɗai ne in ya so abu abin yake yiwa, in bai so ba kuma abin ba zai yi ba. In duk duniya za ta taru ta so, Allah bai so ba, to abin da Allah ya yi nufi shi zai faru, ba abin da mutane ba. To daka a wajen mashi'a cewa Allah ya so kai ma ka so, to a kiyaye. Ga yadda ladabin zai kasance, ga yadda tsarin zai kasance. Da mutane suna faɗa, daga baya musulunci ya hana. An gane ko? An Ƙutaila, an karɓo daga Ƙutaila, Allah ya ƙara mata yadda, sahabiya ce daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta yi hijira, muhajira ce. Anna yahudiyan, cewa wani ba yahude, atan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, faqala, sai ya ce, innakum tushrikuna, ku musulmi kuna shirka. An gane ko? Ba yahude ya zo ya ce da Annabi, ku ma musulmi kuna shirka. Saboda me? Saboda su ma an musu wa'azi su daina shirka. To su ma sai suka zaƙulo wani laifin musulmi suka ce, to ai kuma in haka ne kuna shirka. Domin wannan yana daga cikin ɗabi'ar ɗan adam, in ka faɗa masa laifinsa to shi ma ƙoƙari zai nemo min naka, ƙoƙari zai nemo naka. To sai mu gani, idan ka gaya wa mutum laifinsa sai shi ma ya gano naka, to gaba ɗaya an yi wa juna wa'azi, kowa sai ya gyara. Kar ka yadda an gaya maka laifinka shedan ya nuna maka to ai shi ma mai gaya ma yana da laifi, da haka kai ma ci gaba da naka. A'a, ya cuce ka in yi maka haka. Tabbas zai yi wanda ya maka wa'azi shi ma ya zama yana laifi, domin ba ma'asumi ba ne, ba ma'asumi a duniya sai wa? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Daka ba sharadi ba ne na zaka yi wa mutane wa'azi sai ya zama kai ma baka laifi 100%. Daman ka zama ma baka laifi 100% babu wannan a duniya, ba zai yi ba. To daka idan aka ce maka to ai kai ma kana kaza, to kai ma sai ka gyara kamar yadda kai ma ka gaya mutane nasu, dan su ma su yi me? Su gyara, sai a taru a gyara. Kuma kai ma dan kayi wa'azi an ce to kai ma kana kaza, kar ka yadda girman kai ya kama ka, ai ni kaza kaza, ka hau goce goce. A'a, in dai ya tabbata kana yin, ka ce to mu Allah ya fi mana baki ɗaya, kai ma ka gyara. Domin mutanen kirki haka suke, haka ɗabi'arsu take. Idan an gaya musu laifinsu ba sa girman kai, sai su karɓa. Amma waɗanda ba mutanen ƙwarai ba su ne in an ce da su su gyara sai girman kai. Wa iza qila lahu taqillaha akhadhathu al-izzatu bil ismi fa hasbuhu jahannam bisal mihad. Idan an ce da shi ya ji tsoron Allah, sai girman kai ya kama shi. Yanzu ni za a ce in ji tsoron Allah, mu kaza mu kaza mu kaza. To da haka ya kamata mu kiyaye. To da haka Yahudawa suka zo suka samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, wani babban malami ma daga cikin su ya ce innakum tushrikuna, kuma kuna yin shirka, taquluna, domin kuna cewa ma sha Allahu wa shi'ita, Allah ya so kai ma ka so. Kuna yin amfani da wawu allazi yufidu at-taswiya, domin mun faɗa a darasin baya yin adafi da wawun yufidu at-taswiya, amma yin adafi da summa la yufidu at-taswiya. Daka in dole sai kayi to sai ka ce summa, amma kar ka ce wa. An gane ko? To daka wannan ba Yahuda ya ce to ai kuma kuna cewa masha Allahu wa shi'ita, Allah ya so kai ma ka so. Duk wanda kuke so ku gaya wa masha Allahu wa shi'ita. Wa taquluna, kuma kuna cewa wal ka'abati, mun rantse da Ka'aba, ma'ana kuna rantsewa da Ka'aba, alhalin Ka'aba baiwa ce ta Allah, ba kuma a rantsuwa da bawa, ana rantsuwa ne da wa? Ubangiji. To da haka kuma kuna yin shirka, domin rantsuwa da wani Allah, kowaye wannan wani Allah, menene wannan? Shirka ne. Ko da annabi ka rantse ka yi shirka. Me ake nufi da shirka? Ka ɗau haƙƙin Allah ka ba wani Allah. To kowa kai wa haka ba kai daidai ba. Fa amarahum annabiyyu sallallahu alaihi wasallam, to tun daga nan da annabi ya ji Kaga annabi bai kara sahabbai ya ce a'a mutane na ba sa yi, ai kaza kaza, ai ba haka ba ne, a hau tawili. A'a, manzo Allah ya tabbatar cikin sahabbansa akwai masu yin wannan abin a lokacin. A wannan lokaci akwai masu cewa masha Allah wa shi'ita, akwai wanda in za su yi rantsuwa suna cewa wal ka'aba, saboda a lokacin ba a yi wahayi cewa a dina ba, amma zahiri shirka ce. To shine tun daga nan da annabi ya ji fa amarahum, sai ya umarci sahabbai, idza aradu ay yaqulu, in suna so su rantse da Ka'aba to kar su ce wal ka'abati, na rantse da Ka'aba, sai dai su ce wa rabbil ka'abata, na rantse da ubangijin Ka'aba, ko wal ka'abata, na rantse da ubangijin Ka'aba. Abin nufi sai dai a rantse da ubangijin Ka'aba ba da ita tsurar Ka'aba ba. Wa ay yaqulu, kuma in za su haɗa wani da Allah wajen mashi'a su ce ma sha Allahu thumma shi'ita, Allah ya so sannan kai ma ka so. A gabatar da mashi'ar Allah akan wa mashi'ar wanda ba Allah ba, a nuna mashi'ar Allah ita ce a gaba ba mashi'ar wani Allah ba. Liman sha'a minkum ay yastaqim wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Faman sha'a ay yattakhidha ila rabbih sabila wa ma tasha'una illa an yasha Allah inna Allah kana aliman hakima. To da ka mashi'a ta Allah ce, sannan koma waye ya biyo baya. Rawahu an-nasa'i wa sahahahu, Imam an-nasa'i ya rawaito wannan hadisi kuma ya ce hadisi ne ingantacce. Hadisin yana da hanyoyi da yawa, bari mu ƙara hanya guda biyu dan da za su daɗa fito mana da ma'anarsa a fili mu fahimta. Wancan hanyar ta farko hanyar Qutaila, wannan kuma hanyar ta biyu daga sahabi Abdullahi ibn Yasar, shi kuma ya ce manzo Allah ya ce la taqulu ma sha Allahu wa fulan, kar ku ce Allah ya so kuma da wani, a'a, walakin qulu ma sha Allahu thumma sha'a fulan, sai dai ku ce Allah ya so sannan wane ya so, ma'ana son Allah din shine a gaba da so na wani. Abu Dauda ya fitar, Imam Tahawi a cikin Mushkilul Athar, Baihaqi cikin Sunan al-Kubra, Ahmad cikin Musnad da sauransu. A wata hanyar har ila yau ta Rabi'i ibn Hirashin daga Huzaifa ibn al-Yaman ya ce ata rajulun nabiyya sallallahu alaihi wasallam, wani mutum ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Anan an ce mutum kawai ba a faɗi waye ba, amma a ruwayar Qutaila ko hadisin Qutaila ta ce ba Yahude ne mutumin. Da haka wannan mutum ya zo wajen Annabi faƙala ya ce inni ra'aitu fil manami anni laqitu ba'd ahli kitabi, ni na gani a cikin bacci na gamu da wasu daga cikin Yahudawa. Faƙala sai Yahudawan suka ce da ni ni'mal qaum, faƙala sai shi mutumin ka ya ce da Yahudawan ni'mal qaumu antum law annakum taquluna ma sha Allah wa sha, laula annakum taquluna ma sha Allah wa sha Muhammad. Ba Yahudan a shi sahabi ne kai ya bacci sai ya gani a mafarki cewa ya gamu da wasu taron Yahudawa. Sai Yahudawan suka yaba masa suka ce kai ku dai musulmi mutanen ƙwarai ne, madalla da ku, matsalar ku kawai ɗaya ce, kuna cewa Allah ya so Muhammadu ma ya so, ku haɗa tsakaninsu da wawu, wannan ce kaɗai matsalar ku. An gane ko? To da haka wannan sahabi ya ce faƙalan nabiyu sallallahu alaihi wasallama, sai annabi ya ce da ni da na bashi labarin abin da na gani a mafarki, sai ce kad kuntu akrahuhu, daman wannan abin da kuke ni bana jin daɗin sa, bana son sa. To amma da ke Allah bai ce in hana ku ba, shi yasa ban hana ku ba, kamar yadda wasu malamai suka fassara, suka ce abin da ya hana annabi bai hana su ba tun farko ba wai dan bai san shirka ba ne, sai dan Allah bai ce ya hana su ba, domin shi annabi ka'idarsa baya umarni ko hani sai da izinin Allah. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, nabiyyun bighairi alwahyi la yatasarrafu. Shi annabi in ba a yi masa wahayi ba baya tasarrufi, baya gaban kansa. Ko abu laifi ne in Allah bai ce ya hana ka ba sai ya zira maka ido. To in ku abin laifin ne shi kuma Allah zai ce to hana su. To da haka manzo Allah ya ce ba abin da ya hana in hane ku, a ko kuma daman ni ma bana son hakan. Akrahu minkum Ina ƙin wannan abu tattare da ku. Don haka faƙulu, daga yanzu in za ku ce, ku rinƙa cewa ma sha Allahu thumma sha'a Muhammad, Allah ya so sannan kuma annabi ya so. To duk da wannan ɗin ma, kamar yadda za mu ji a ruwayoyin gaba, a hadisan gaba, ba shi yafi ba. Abin da yafi ƙololuwa a imani, kawai ka ce Allah ya so, kai shiru. Amma in ta kuke dole sai ka ce Allah ya so wani ya so, to sai kai amfani da me? Thumma. Amma kowaye ma ba a so in ka ce Allah ya so ka ƙara da wani. Wannan shine first class na imani, kawai ka ce Allah ya so, ka ja bakin ka kai shiru. An gane ko? Walahu aidan an Ibn Abbas, har ila yau dai daga Imamun Nasa'i ta hanyar Abdullahi dan Abbas, anna rajulan qala lin nabi, wani mutum ya ce da annabi, ma sha Allahu wa shi'ta, Allah ya so kai ma ka so. Ya haɗa annabi da Allah a kalma guda da adafi da wawu. Faƙala, sai annabi ya ce da shi, a ja'altani lillahi niddan, yanzu za ka sanya ni kishiya ne ga Allah? Anniddu shine ashabihu an-naziru al-mathilu, wanda Allah ya ce fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun, wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah. Da haka manzo Allah ya masa fada, yanzu zaka sa ni kishiya ne ga Allah da kace Allah ya so ni ma na so? Ashe kaga wannan ya nuna farkon mai fada da shirka shine wa? Annabi. Farkon mai hana a hada shi da Allah a irin waɗannan fagage shine annabi. Amma wasu sai su fake da wai suna son annabi, amma kuma suna yin waɗannan abubuwan da annabin ya ce kar a yi. Sun canja masa saƙo, sun canja masa manufa 100%. Kai, wani abun ma ya wuce wannan ta fuskar muni. Wani abun sai kaga kamar so ake a nuna ma shi annabin shine gaba, Allah rarrashinsa yake ko wani tsoronsa yake, wanda wannan kuskure ne ba kaɗan ba. Wai kuma duk da cewa ana son annabi, wallahi wannan kuskure ne, ba daidai ba ne ba. Son annabi na gaskiya yana nuna girmama Allah da nuna Allah shine sama da komai, sama da kowa. To sannan kuma sai a martaba manzanni, manzo Allah shine na farko, sai kuma sauran annabawa su biyo baya. Amma nuna Allah yana shayin wani ko yana tsoron wani, wannan ba shine hanyar annabawa, kuma wannan ba ƙauna bace ga annabawa. Wannan ba shine koyarwar Qur'ani ba. Abinda Qur'ani ya koyar shine ko su annabawa taka tsantsan suke da Allah, binsa suke a sannu. Innahum kanu yusari'una fil khairati wa yad'una ragaban wa rahaban wa kanu lana khashi'in. Da Allah ya ambata a suratul Anbiya, ya karraɗo annabawa karkab guda 25 ɗin nan, tun daga walaqad ataina Musa wa Haruna al-furqana wa diya'an wa dhikran lil muttaqin, har izuwa walaqad ataina Ibrahima rushdahu min qablu wa kunna bihi alimin. Haka Allah ya ta kawowa, ya ta kawowa, sai da ya tike ga annabi Isa. Wallati ahsanat farjaha fanafakna fiha min ruhina waja'alnaha wa ibnaha ayatan lil alamin. Sai ce innahum kanu yusari'una fil khairat. Duk waɗannan annabawan da kuke ji da gani rige-rige suke wajen aikin alkhairi. Wa yad'una na, suna bauta mana ragaban da kwaɗayin lada a wajenmu, wa rahaban da tsoron azabarmu, wa kanu lana khashi'ina, kuma tsoron mu suke. Amma yau ka canja abin kamar Allah ne yake tsoron annabawa. Haka zaka ji ana faɗa wanda sunan ƙaunar annabi. Da kiristoci suka wuce gona da iri wajen yaban annabi Isa, suna ganin Isa shine komai, ko Allah binsa yake yi, wal iyazu billah. Sai Allah ya ce qul faman yamliku min Allahi shay'an in arada an yuhlika al-masiha ibn maryama wa ummuhu wa man fil ardi jami'a. Gaya musu, waye isa ya hana Allah idan ya ga dama sai ya halakar da Isan da mahaifiyar tasa, duk kowa a duniya ba kayansa ba ne? Wannan shine gaskiyar tauhidi, wannan shine Allah. Duk wanda ba shi ba bawansa ne, tsoronsa yake, binsa yake, in dai bawan kirki ne, in dai bawan ƙwarai ne. Da haka wannan shine abin da annabawa suka zo suka koyar, ba abin da yau muke ji a gari ba. Tun ana gaya wa annabawan ma haka, har a dawo ana gaya wasu shehunnai.
Shehu ai kaza kaza kaza, ai shehu kaza, ai shehu ba dama ne, ai shehu kaza. Yanzu abin da mai tamalmatin ne yake faɗa cikin abubuwan da yake faɗa, ya ce wai Shehu Tijjani ya ce in ya ga dama ko sai ya sa wa laza yaddarsa, wai sai ta narke wutar laza, wai zai kashe ta. To a sauƙi kan ya kashe mata, ya kashe mana wutar laza, ya zo ga murhun mai shayi ya tsauma hannunsa magani, saboda an raina ma hankali. Wutar lazafa wai in ya ga dama sai ya kashe ta. To Sidi Abdulkadir haka aka ce wai ya ce wai in na ga dama duk zunubin mabiyana zan shafe, law shi'tu zunubal alamina mahautuha. Suka ce wai Sidi Abdulkadir ya faɗa wai in ya ga dama duk zunubin mutanen duniya sai ya shafe. To amma dan kai wa Allah fancala shi yasa ya bari. A ƙarya ne, sai dai in mugu ne in zai iya yayi ma, amma ƙarya ne. A wani ƙaulin suka ce wai ya ce, tunda wai ne jita-jita ne zancen banza, wai ya ce Sidi Abdulkadir wai da ya ga dama ba dan kunyar Allah ba, ba dan kunyar Allah ba, da ya ga dama zai zo da aljannar ma'awa, jannatul firdaus, jannatu adanin, duk aljannan nan da Allah ya faɗa ya ce zai kawo ta duniya, tun daga duniya 'yan Ƙadiriya su fara shiga ba sai an je lahira ba. Shi yasa da ƙadirawa suka faɗi wancan, su ma Tijjana sai suka faɗi nasu. Mun gaya muku competition suke. To kaga ku kuma sai kuka yi dariya saboda kun san abin dariya ne. Wai mutum wai ya ce wai ba dan wai kai ya ɓata wa Allah bajet ɗin alkiyama ba, sai ya kawo duniya, ya kawo aljanna ma duniya kowa ya shiga. Karka wani ɓata wa kanka lokaci. Kila yana da fili a Abuja, je ka ce ala gaba ta malam, mu aljannan nan ba sai an kawo ta ba, kawai fegin ka na Abuja a bamu ka gani. Wallahi ba zai baka ba. To kai mahaukacin ina ne bai iya baka gida a Najeriya ba, bai iya ba kai, billahi lazi ba Abuja ba, a nan Kano ya zo ya baka gida. Mutanen da sun saba sai dai su karɓa ba sa bayarwa. Ka taɓa jin ranar da aka ce wani shehi ya raba zakka? Ba su da kuɗi ne? Ka bari su mutu a irga kadarorinsu da kuɗaɗensu, guji me suke da shi. Amma su kullum sai dai su karɓa, amma ba bayarwa suke ba. Kuma wannan kowa ya sani, har mabiyan sun sani. Shehi yana da kadarar da ta fita miliyan 100, amma hakan bai hana ɗalibinsa ya zo kuma ya ɗora masa ɗawainiyar 10,000 ba. To yana tausayi a wannan? Kuma wannan shi yake tunanin zai kawo maka aljanna ka shiga? In ka yadda ka fi mahaukaci hauka. To da haka dai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama yayi wa wannan sahabi fada, yace aja'altani lillahi niddan, yanzu ni zaka sa kishiya ga Allah? Abin nufi cewa Allah ya so, annabi ya so, sa kishiya ne ga Allah. Ko da wanda ya faɗa ba manufarsa ita ce wannan ba, amma lafazinsa haka ya nuna. To a ƙa'ida duk abin da yake shirka ne, ko da ba shi kake nufi a zuciya ba, daidai da lafazi ma ba a so ka faɗe shi. Dan kada wani ya zo ya ce maka ai mu da muke cewa shehunnai su mana kaza, ai ba muna nufin mun mai da su alloli ba. An yadda wannan ita ce hujjar kowane kafiri ma. Wallazina takhazu min dunihi awliya amana abuduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa. Allah ya ce duk mushrikan da suka bauta wani Allah a tarihi, in an ce me yasa kuke kiran wani koma bayan Allah, yanzu kun mai da shi Allah, sai ce a mu kawai mun kira shi ne ya haɗa mu da Allah. Shi shehu shine silata ga Allah, shi shehu shine wasiɗata ga Allah, shi shehu shine kazana ga Allah, shine tsani na ga Allah. To wannan tsanin ne Allah baya so a cire, kowa ya tafi da kansa. Tsanin ɗaya ne kawai, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya nuna hanyar kowa ya kama gabansa. Amma ka ce sai shehu wani, shi yasa kwanan nan wani, duk da ya daɗe na san kun gaggani, wanda yake faɗa, wani bamagujan Ghana, shi ma da faɗar karamomin waliyai, wai idan shehunka yana nan ko Annabi Muhammadu ne ya bayyana, ka bar shehunka ka tafi wajen annabi, wai za a fitar da kai daga halara. To kaga da inda an ɗauka cewa halarar wani abin arziki ne, kaga ai maulidin bana ya nuna wace ce halarar ko? Da ta girgiza ta girgizo tsiya, kaga ai an ganta.
To da haka in daman irin wannan halarar ce ta yi wancan iskanci, ai ba abun mamaki ba ne ba. Halarar da in ka je wajen annabi za a kore ka, yi wace halarar kirki ce kai ka je? Ma'ana gidan sinima ne, gidan matan banza ne, gidan ƙwaya ne, kai ka je dama? Ai kaga ba ka je ba. Su da kansu suke aikinsu, suke kiɗansu, suke rawarsu. Halara ta yi girgiza, ga 'yan mata da maza ana ta turmunu su. Wannan ita ce halarar da ake nufi ba. Ita ce halarar da wancan ya ce in ga shehunka a wajen ko annabi ne ya bayyana ka je wajensa, korarka za a yi. To mu da man can ga su gada zomo ya ji kiɗan farauta, ba ruwanmu da ita, a kai kasuwa. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce bal ma sha Allah wahdahu, ka ce kawai Allah shi ya so shi kadai. Kaga wannan umarni ne na ma'aiki. Abin nufi malamai suka ce wannan shine kololuwar tauhidi. Ka ce Allah ya so kadai, ka ja bakinka kai shiru, ya fi kuɓuta. In dole ne sai ka hada da annabi, to sai kai amfani da thumma. Qul ma sha Allahu thumma sha'a Muhammad, ko thumma shi'ita. Amma wanne yafi? Ma sha Allahu faqat. An gane ko? Wal Ibn Majah, a hadisin Ibn Majah kuwa, ani Dufaili, daga Dufaili ibn Abdullahi ibn Sakbara. Dufail ibn Abdullahi ibn Sakbara dan uwan na Aisha ce, uwarsu ɗaya. Shi ba Abubakar ne ya haife shi ba, amma dai sun haɗa uwa da Nana Aisha. Mahaifiyarsa shi ma Ummu Rumana ce, amma babansa daban. Aisha kuma mahaifiyarta Ummu Ruman, Abubakar kuma shine babanta. To shi wannan Ad-Dufail akhi Aisha li ummiha, dan uwan Nana Aisha ne, sun haɗa uwa. Ƙala ya ce ra'aitu ka anni ataitu ala nafarin minal yahud, na ganni a bacci kamar gani na zo wajen wata tawagar Yahudawa. Kaga a ruwayar da muka karanta ɗazu-ɗazun nan ta ce wani mutum, ba a faɗi waye ba, to mutumin shine Dufailu gashi. Ya ce na ganni a bacci kamar na zo wajen wata tawagar Yahudawa. Ƙultu, sai na ce da su, innakum la'antumul qaumu, kai Yahudawa ku kwa madalla da ku, kun cika mutane. Laula annakum taquluna Uzairu ibnullahi, matsalar ku kawai da kuke cewa annabi Uzairu dan Allah ne. To wannan yabo ne ko kushe ne? Kushe ne, sai dai a usulubi na hikima a larabci. Larabawa suna wani abu, su tara ma tudu su shatale kafarka, ce madalla da kaiwa ne, amma matsalar kawai kafiri ne. Ta an gama. An gane ko? Kamar a ce ne a Hausa, namiji ya kai namiji amma ba mazantaka. Ai magana ta kare, ba namiji ba ne ba ke da, ai namiji sai da mazantaka ko? To da haka sai ce kamar na ga a bacci na ga haɗu da Yahuda, sai na gaya musu haka, madalla da ku, matsalar ku kawai kuna cewa Uzairu dan Allah ne. Domin ina maganan madalla ana shirka? Ai ba madalla, ai ba madalla in dai mutum mushriki ne. Ta wata wace fuska ya zama madalla? Kamar ka bashi ne da hannun dama ka ƙwace da hagu. To wannan shine ba yabo ba ne, kushe ne. Qalu, sai su ma suka ce da ni, wa innakum la'antumul qaum, kuma ku musulmi ma dalla da ku, kun kai mutane. Laula annakum taquluna ma sha Allahu wa sha'a Muhammad, ku kuma matsalar ku kuna cewa Allah ya so, Annabi Muhammad ya so. Ku hada jumla ɗaya da wawul aqafi. Yace thumma marartu bi nafarin minan nasara, a cikin baccin sai kuma na ci gaba da tafiya, sai na wuce ta wajen jama'an nasara, kiristoci kenan. Faƙultu, su ma sai na ce da su, innakum la'antumul qaumu, kai ma dalla da ku nasarawa, laula annakum taquluna masihu ibn Allah, ba dan dai kuna cewa annabi Isa dan Allah ba ne. Ma'ana su ma ya kushe su. Qalu, sai suka ce, wa innakum la'antumul qaumu, kuma musulmi ma dalla da ku, laula annakum taquluna ma sha Allah wa sha'a Muhammad. Ku kuma matsalar ku kuna cewa Allah ya so, annabi Muhammad ya so, ku haɗa su a jumla ku yi adafi da wawo, wanda wannan yake nuna daidaito. An gane ko? Yace falamma asbahatu, yayin da na tashi daga wannan bacci gari ya waye, akhbartu biha man akhbartu, sai na gaya waɗanda suke tare da ni, ni fa jiya ga mafarkin da na yi, kunji kunji kunji. Wato Allah yana da hikima, in yana so ya hana abu to yakan biyo ta salon da ya ga ya dace da mutane. An gane ko? Da haka Allah maɗaukin sarki ne yake so ya hana wannan abin, To amma ku ga hanyar da Allah ya biyo, sai ya nuna wa wani daga cikin sahabbai a mafarki, sannan ya nuna masa ba ma wai Allah ba, ba Yahude ma ya gane wannan abin laifi ne. Ba ma wai Allah ba, ba Nasare ma ya gane wannan abin me laifi ne. Kamar yadda yanzu da yawa daga cikin abubuwan da wasu daga cikin musulmi suke yi, zaka ga hatta kiristoci suna aibatawa, kuma aibin ne, ba daidai ba ne. To wannan ya ishi mai hankali ya gane. Mutum duk batansa, amma ya gane abin da kake yi kaza ma bata ne. Yanzu abin nan da ya faru na maulidi na halara ta yi girgiza, akwai wani yaro shi ma fa fitsararre ne a TikTok, yayi ta runguma 'yan mata suna hoto, amma kuma sai gashi shi wai shi yake nuna wannan abin na halara ta yi girgiza, sai ya nuno inda ake rawa da mata ake fitsara. Ma'ana hatta fitsararre ma ya san waccan fitsara ce. Ai magana ta ƙare, aiki ya ƙare. Fitsararrun 'yan mata da samarin TikTok su rinka fitowa suna sukan faira za su koma akwai hutawa. Ai magana ta ƙare. Wani aiki kuma malamai za su yi? Sai dai shiriya kawai ta wanda Allah ya so ya shirya. Ita shiriya ta Allah ce, amma gaskiya ta riga ta bayyana. Amma baka isa baka shiryar da mutum. Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Afa anta tukrihu an-nasa hatta yakunu mu'minin? Da haka baka da dama ka tirsasa mutane, amma in dai hujja ce Allah ya gama bayyana ta, in dai shiriya ce Allah ya gama nuna ta. Amma mutane su karɓa, wannan bayin kanka ba ne, sai ka bar Allah da bayinsa sai lokacin da ya ga dama. Mu dai fatan mu Allah madaukakin sarki ya mana ludufi ya sa mu cikin shiryayyun bayi. Amma ba wanda ya isa ya je lahira ya ce wa Allah bai san wannan abin fitsara ba ce. Ba da malamai Allah zai kafa maka hujja ba ma, ba da Qur'ani ba, ba da hadisi ba. Yanzu fitsararre wani a garin ku ba bai nuna maka wannan fitsara ba ce? Ko jira kake sai mala'iku sun zo daga sama sun yi kururuwa sun ce ya ku mutanen gari kaza da kaza fa fitsara ce? To ba za a taba haka ba kuwa, saboda ku ba mala'iku ba ne ba. Allah ba zai muku wa'azi da mala'iku ba, da mutane ƴan uwanku zai muku wa'azi. Wanda ku yake jiran sai mala'iku sun zo, to ya jira ranar mutuwarsa. Wa ma mana annasu ay yu'minu idh ja'ahumul huda illa an qalu ab'atha Allahu basharan rasula qul law kana fil ardi mala'ikatun yamshuna mutma'innina lanazzalna minas sama'i malakan rasula. Allah ya ce ba abin da ya hana mutane su yi imani sai kawai taurin kan da suka yi cewa ya Allah zai turo mana mutum ya shiryar da mu. Inda gaske ne Allah ya turo mala'ika mana. Sai Allah ya ce wa ma mana'ana an nursila wa ma mana'ana qul law kana fil ardi mala'ikatun, kace inda a doran ƙasa ma ɗin mala'iku ne yamshuna suke tafiya mutma'innina a tsanake yadda kuke yi, lanazzalna minas sama'i malakan rasula. To da an zami muku wa'azi sai mu turo muku da mala'iku daga sama, domin mala'ika shi yake iya fahimtar da mala'ika, kamar yadda mutum shi yake iya fahimtar da mutum. Mutum shi yake fahimtar da mutum, amma mala'ika in ya zo ba fahimtar da ka ya zo ba, casa ka ya zo. Wa qala allazina kafaru laula nuzila alaina almala'ikatu aw nara rabbana. Kafirai suka ce inda gaske ne Allah yana so mu shirya, ko dai ya turo mala'iku ko ya zo da kansa. Sai Allah ya ce laqad istakbaru fi anfusihim wa ataw utuwan kabira. Sun yi girman kai, matuƙar girman kai, sun ɗau dalaba gamu. Wannan magana ta yi nauyi, ka ce sai Allah ya zo da kansa, ka san da wa kake magana? Yanzu a unguwarku kai wani laifi a turo 'yan sanda, ka ce a sai dai DPO ya zo. Zuwan DPO zai ma kyau? Ballantana a ce zuwan mala'ika, ballantana ka ce ƙololuwa Allah ya zo. Haba. Sai Allah ya ce yawma yarawnal mala'ikata la bushra yawma idhil lil mujrimin. Ranar da za su ga mala'iku ba fara'a fa, ba abin ba kyau, kicibis ne mugun gamo. To da ka yi waɗansu yanzu jira suke yi sai dai ko mala'iku su zo su ce musu ai kaza ɗin nan ba kyau, ai kaza ɗin nan ba kyau. Duk bayan wannan abin da Allah ya nuna musu suka nuna da kansu, kuma suna jiran wani abu. Allah ya shiryar da mu. To da ka dai Allah yana so ya hana wannan mummunar ɗabi'a ta shirka ta lafazi, sai ya biyo ta waccan hanya, ya sa wani daga cikin bayin Allah ya yi mafarki, kuma da ya mafarkin nan bai ma iya riƙe bakinsa ba saboda abin ya firgita shi. Da ya tashi sai da ya fara gaya wa mutane kan ya je ya gaya wa annabi. Shine ya ce falamma asbahatu akhbartu biha man akhbartu, Da gari ya waye sai da na fara gaya wasu daga cikin mutane. Thumma ataitu nabiyya sallallahu alaihi wasallam, sannan na zo wajen annabi. Thumma fa akhbartuhu, shi ma sai na gaya mai. To a kamar yadda muka sha faɗa, muka sha nanatawa dan mutane su gane gaskiya da hujja. Idan ka ce annabi ya san gaibu, to wannan mafarkin fa da aka yi ba sai an gaya masa ba, zai ne zai sani. To amma bai sani ba sai da aka zo aka gaya masa. Wannan ya nuna ya san gaibu? Bai san gaibu ba. Kuma cewa bai san gaibu ba baya rage shi da komai a darajarsa ta annabta. A'a, yana nuna maka cewa shi ɗin ba abokin tarayya Allah ba ne. Idan ka ce annabi ya san gaibu, to yanzu ka haɗa shi da wa? Allah daidai da daidai. Shi yasa Allah yake ta korewa kowa sanin gaibu, yake tabbatarwa da kansa dan bai da sa'a. Qul la ya'lamu man fis samawati wa man fil ardi al ghaiba illa Allah. Kace ba wanda ya san gaibu a sama ko ƙasa sai Allah. Wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa huwa. Allah shi ke riƙe da mabuɗan gaibu, ba wanda ya san su sai shi. Da haka ko annaba ba su ce sun san gaibu ba, bal ma ca suke ba mu sani ba, kishiyar haka suke faɗa. Annabi Nuhu ya ce wala aqulu lakum inni khazainullahi wala a'lamul ghaiba wala aqulu lakum inni malak. A suratu Hud annabi Nuhu ya ce da mutanensa da suka ce ma nara wa ma nara lakum alaina min fadl ma naraka illa basharan mislana wa ma naraka taba'aka illa alladhina hum araziluna badiyar ra'ayi wa ma nara lakum alaina min fadl. Suka ce Nuhu kai fa kaman mu ne, ba ma ganin wani bambanci tsakanin mu da kai, mabiyanka kuma duk ƙauyawa ne, da kai da su duk ba ku fi mu komai ba. Sai ce wa ya qaumi, ya qaumi la as'alukum alaihi mala ko wala aqulu lakum abayaka inni indi khaza'inullahi wala a'lamul ghaiba wala aqulu lakum inni malak wala aqulu lil ladzina tazdari a'yunukum lan yu'tiyahum Allahu khaira Allahu a'lamu bima fi anfusihim. Da aka ce to ai daman ni ban ce da ku taskar Allah a hannuna take ba, in azabta wanda na so in talauta wanda na so, ba haka ba ne ba. Annaba ba su raba arziki ba, su ba da arziki ba, Allah ke bayarwa, sai dai in ya ga dama sai ya biyo da shi ta hannunsu. An gane ko? Yana daga cikin hikimar Allah bai sanya arzikin wani a hannun wani ɗan adam ba, ya bar abin a hannunsa. Saboda ɗan adam duk yadda ya kai da haƙuri, dole akwai wanda yake jin haushi, dole akwai wanda ya ɓata masa. Manzo Allah shi fi kowa haƙuri a duniya, amma akwai mutanen da ba a iya haɗa ido da su saboda sun kura malejin haƙurinsa. Wahashi wanda ya kashe Sayyidina Hamza, in ya zo ya zauna gaban annabi har ya tuba fa ya musulunta, amma annabi yana cewa tashi ka koma baya, bana son mu rinka haɗa ido da kai, saboda duk lokacin da na ganka laifin da kai min na taɓa min ɗan uwa sai ya dawo sabo. To idan da Allah ya ba da arzikin wani a hannun wani, wanda kake jin haushi ba za ka bashi ba, wallahi ba za ka bashi ba. Yanzu wanda kuka yi takara ya auri talatuwa ya bakka, za ka bashi? Billahi lazi ba za ka bashi ba. Wanda aka yi takarar zaɓe ya kada kai ya ci, za ka bashi? Wallahi ba za ka bashi ba. Ca za ka ya gani a ƙuryar tuwansa, ba dai sun zaɓe shi ba, to da su da shi ɗin magani. Haka za ka haɗa. Ta wani ladan da na taɓa baku labari ko, wani ladan ne ya kai niƙan garin kuninsa a ƙauyensu, aka ƙyaye masa niƙa, har aka sha ruwa ba a yi wa ladan niƙa ba, sai ya fusata ya tafi gida. To su kuma mutanen ƙauye sun ɗauka cewa ba a shan ruwa sai an kira sallah. Da haka duk suka tanadi dabinansu da kununsu da ƙosansu mai ɗumi, suna jiran ladan ya kira a sha ruwa. Shi kuma ya ce ranar ba za a sha ruwa ba. Ya bar kowa da ƙosansa, kowa da dabinansa. A ƙarshe suka tafi gidan mai gari suka kai ƙarar ladan. Ranka ya daɗe, ladan ya ƙi ya kira sallah, gashi har isha ta kusa ba wanda ya sha ruwa. Ranka ya daɗe ce to lafiya, a kirawo ladan. Aka kira shi, ya ce shigantaka aka yi mun, an niƙa wa kowa garinsa, ni ba a niƙa mun ba. Ya ce kuma wallahi ranka ya daɗe dan kai ne, amma in suka sake min haka kowa sai ya kwana da azuminsa. To ladan ma kenan mai imani, ya ƙi ba fa ya baka ƙosan baka ci, ya kira maka ka ci naka ƙosan, ya ƙi ya kira. To kana tsammanin da ƙosan naka ta hannunsa zai biyo zai baka? To amma Allah ne kaɗai mai haƙuri, ka zage shi ya baka kuɗi, ka ce babu shi ma ya baka kuɗi. In ba Allah ba zai iya wannan? Wallahi ba wanda zai iya wannan. Shi yasa annabawa suna gaya wa mutane, mu ba mu ce muku taskar Allah a hannunmu take ba, a'a, kayansa a hannunsa take, ya ba wanda ya ga dama. In ya ga dama ka saba masa ya baka, Ka bi shi ya hana ka dan wata hikima tasa subhanahu wata'ala. To sannan Annabi Nuhu ya ce wala a'lamul ghaib, kuma ni ban san gaibu ba. Wala aqulu lakum inni malak, kuma ni ban ce da ku ni mala'ika ba ne, a'a. Da haka annabawa duk ba waɗannan sifofin ne da su ba, bal fiyayyun bayin Allah ne. To haka nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya ce da shi ka ce da su qul la amliku lakum min Allah qul la amliku li nafsi darran wala naf'an illa ma sha Allah walau kuntu a'lamul ghaiba lastakthartu min alkhair wa ma massani su. Ka ce da su kai kanka baka iya amfana wa kanka wani amfani ko ka kawarwa da kanka wata cuta sai abin da Allah ya so. Qul inni la amliku lakum darran wala rashada. Kuma ya ce walau kuntu alamul ghaiba, kace da su da ka san gaibu lastakthartu min alkhairi, da himmaka ta alheri ta fi haka. Mana Allah da ya hana annabawa sanin gaibu shi kansa wata hikima ce tattare da shi kuma rahama ce gare su. Domin idan ka san gaibu fa to ka san lokacin da zaka mutu, dan shi ma yana cikin gaibu. To yanzu in ka san gobe zaka mutu, alaga ta malam, na tabbatar da yau a sujjada zaka wuni, a sujjada zaka kwana, ba magana cin abinci, ba magana shan ruwa, a dago ba zaka dago ba, saboda Allah Allah kake mala'ikan ya zo ya tadda kai kana sujjada ya tafi da kai a haka, dan daga can a wuce da kai aljanna. To amma da Allah ya ɓoye maka sanin gaibu, baka san ranar da zaka mutu ba. Da haka idan aka yi sallah sai ka tafi ka ci tuwonka a gida, har ka sha ruwa, har ka kwanta, har ka ɗan yi hira, duk baka san saura minti kaɗan ma ka mutu ba. Wannan rahama ce Allah maɗaukin sarki ya mana. To amma wanda ba su gane ba sai su zo su yi ta hakikan cewa duk da mun gane tuntuni ba annabin suke so su tabbatarwa da gaibin ba, shehunan su suke so su tabbatarwa. Idan an ce annabi ya san gaibu kai yadda sai a ce to ga shehuwa na kuma jikansa ne ya gada, daman nan ake so a je. Dan yau ana gaya wa shehunan abin da shi annabi ba a gaya masa. Yanzu Shehu Tijjani ca suka yana shiga lauhul mahfuzin Allah yayi bincike ya bankaɗa ilimin da yake so. Kamar kai fa ne ka zo ka bincika can ka wai Allah yake wa haka. Ba magana wai zancen sanin gaibu ba, shi abin da ya ga dama yake. Me ta malmatan nan ya faɗa? Ya ce Shehu Tijjani ya je sama ya bincika ilimin mukan Allah, sai ya gano ilimin da ke cikin ɗariƙarsa ya fi kowane ilimi. Da akwai ilimin da ya fi wannan da wancan zai ɗauko. To ko annabi ba su gaya wa haka ba, saboda daman nan ake so a ji. Fakewa ake da guzuma a harbi karsana, fakewa ake da annabi da san annabi dan a biya buƙatu. Allah ya sa mu dace. Da haka dai wannan sahabi ya ce fa akhbartuhu, sai na zo na labarta wa annabi. Kala sai annabi ya ce da ni hal akhbarta biha ahadan, kan ka gaya min ka gaya wani? Kaga wannan duk yana nuna cewa manzo Allah bai sani ba, da ya sani zai san ai ya gaya wani ko? Shin ka gaya wani kafin ni ka gaya min? Qultu na'am, nace ƙwarai na gaya wasu kafin in gaya maka. Kala sai manzo Allah ya ce, kala sai shi mai ruwaya ya ce fa hamidallaha wa afna alaihi, sai annabi ya ce to shikenan tunda abin ya fito fili a tara mutane ayi wa'azi na bai ɗaya. Shine bayan mutane sun taru sai annabi yayi innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu har zuwa ƙarshe kamar yadda ya saba in zai yi huɗu ba. Thumma qala, sannan ya ce amma ba'du, bayan haka fa inna dufailan, haƙiƙa ku sani Dufailu dan Abdullahi ibn Sakhbarata ra'a ru'yan, ya ga wani mafarki, akhbara biha man akhbara minkum, ya ma gaya wasu daga cikin ku kamar yadda ya gaya mun. Sai ce wa innakum, kuma ku qultum, kun faɗi kalimatan, wata kalma, kana yamna'uni kaza wa kaza an anhaakum anha, abu kaza da abu kaza ne ya hana ni tuntuni ban hana ku faɗarta ba. To menene abu kaza da abu kaza? Wasu malamai suka ce saboda a lokacin annabi ba a yi masa wahayin ya hana ba, shi yasa bai hana ba, kamar yadda muka faɗa a farko. Waɗansu malamai suka ce a'a, yana jin kunya na wasu daga cikin sahabbai da girman su suna faɗar haka. To wannan kuma ɗabi'a ce ta ɗan adam, dole zaka samu yana jin kunya da nauyin wasu. Duk da malamai suka ce shi annabi a haƙƙin wa'azi mustahili ne ya ji kunyar wani, ba zai yiwu ba. Da haka ya fi ka ce a lokacin ne ba a yi masa wahayin cewa ya hana ba. An gane ko? Da haka ya ce ku sani abu kaza da abu kaza shi ya hana ni dama in hana ku wannan abin da kuke faɗa. Da haka yanzu tunda abin ya fito fili, fala taqulu, kar ku sake cewa ma sha Allahu wa sha'a Muhammad.
Allah ya so, Annabi Muhammad ma ya so. Kar ku sake faɗa haka. Walakin sai dai ku rinka cewa ma sha Allahu wahdahu, Allah ne ya so shi kadai. To wannan shine kololuwar tauhidi. Ina fata an fahimta. Wannan hadisin, kamar yadda muka faɗa, yana cikin Sunan na Ibn Majah, hadisin Dufail ibn Abdullahi ibn Sakbara. Wannan hadisin tuntun tala-tala akwai shi tun ƙungiyar Izala bata bayyana ba. Kuma waɗanda ake magana da su ɗin ko waɗanda za su yi inkari suna da littafan kuma suna da su a gidajensu. Daka in ƙarya ne Izala ce ta ƙirƙiri wannan hadisin, sai ku fito ku gaya wa mutane babu shi ne. To amma da yawa daga cikin mutane girman kai ne da san girma da matsayi da abin duniya a wajen mabiya yake hana su gaya musu gaskiya. Saboda galibin su ɗariƙu an gina su ne akan irin waɗannan abubuwan. Shirkoki na lafazi, haɗa Allah da wani a cikin lafazi, annabi ne, manzo ne, mala'iki ne, mursali ne, ƙaryace-ƙaryace. Yanzu waɗannan tatsuniyoyin duk da waɗannan malaman suke shine fa asalin ɗariƙar. Shi yasa za iya shine an tsima shi sai ya kabbara. In aka ce ba za a yi waɗannan abubuwan ba, ba ɗariƙa ta rushe. Shi yasa ko malamin ɗariƙa ya fito zai karantar da al'umma, dole sai ya karkata ya koma can, domin in dai zai karantar da ilimi na daidai su ba su saba ji ba, tashi za su yi. Sai kaga a gabansa sai dai yara ƙwaya biyu, ƙwaya uku. Amma da zai fara wannan tatsuniyoyin, to yanzu zawiya za ta cika, yanzu za a fara kawo hadaya. Yanzu ku ga wannan shi mai tamalmatin a 'yan kwanakin nan ya fi kowane shehun ɗariƙa trending. Tsarki yake karantarwa, alwala yake karantarwa, azumi, hajji yake karantarwa, tatsuniyoyi fa kawai yake yi. Amma kaga yadda tauraruwarsa take walƙawa, saboda a tafiyar wannan aka saba. Wani abu ma da yake yi wanda ni ban saba ganin sauran shehunan suna yi ba. Duk sauran shehunnai sai dai almajiransu su harraka su da ƙirji, amma shi hadda shi yake dukan ƙirjin. Duk wani shehi da ka sani a ƙasar nan, in aka ce ka kawo inda yake zikirin dukan ƙirji da kansa, ba za ka iya kawa ba, saboda su shehunan ba sa yi. Sun san abin bai dace da manya masu hankali ba. Tsofai tsofai da kai da hankalinka kana wannan, ai sai a ce an samu matsala. To amma shi ya wannan abin yake yi. Shi yasa zaka ga wasu suna cewa akwai ɗan motsi a kan, amma ba wani motsi. Shi turu kala ɗin abin yake fitowa da shi, ba wani kauce-kauce, ba wani munamuna, turu kala ɗin abin yake fitowa da shi. Saboda a ƙa'ida ai duk abin da kai imani da shi, ka yarda da shi, kuma za ka koyar, wa ya fi kamata a fara gani a saman farko wajen ɗabbaƙa? Kai. A ta'amuruna nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitab afala taqilu. Inda gaske zikirin dukan ƙirjin nan lada ne da falala, ai ya kamata a fara ganin shehunnai a farko. Ko mun tsufanka, tsufanka kai ya hana ka, yadda tsufanka bai hana ka sallah ba, in dai zikirin dukan ƙirji addini ne, gaskiya ne, to kar ya hana ka. Ko ba haka ba? A sallah ba liman ne a gaba ba, kuma liman yana jin tsoron a gan shi a gaba ne a sallah, yana jin kunya. Amma me yasa shehunai suke jin kunyar in za a daki ƙirji sai dai su ba samari bana bakwai, su ba a duka da su? To amma shi zaka ga har harraka yake daki kirjinsa ya shewa. Allah ya kyauta, Allah ya ganar da mu. Mala ya ce fihi masail, wannan babi a cikinsa akwai matsaloli. Ma'ana abin da ya kamata mutum ya tara hankali ya fahimta saƙon da babin yake karantarwa jigo. Sai ce al'ula, mas'ala ta farko, ma'rifatul Yahudi bi shirkil asgar. Yahudawa ma sun san ƙaramar shirka, domin cewa Allah ya so, wane ya so, wannan ƙaramar shirka ce. Cewa an rantse da Ka'aba, wannan ƙaramar shirka ce. To har Yahudawa sun santa. Ashe kenan kar ka ɗauka cewa shirka musulmi ne kaɗai suka san shirka, har wanda ba musulmi ba yana iya sanin shirka, amma matsalar ba dole ba ne ya iya kiyayewa. Ya santa amma bai kiyaye ba. Kamar yadda da yawa daga cikin musulmin kuma zaka iya samun wanda bai ma san shirkar ba, wani kuma ya sanin amma bai kiyaye ba. Ina fata an gane. Da haka kai da Allah ya sanar da kai kuma ya baka ikon kiyayewa, sai ka gode masa. Ba dabarar ka bace, ba iyawarka bace. Alhamdulillahi alladhi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. الثانية مسألة تبيو فهم الإنسان إذا كان له هوى.
Fahimtar mutum in akwai son zuciya a cikinta zai iya gane daidai, amma aikata daidan ne zai gagara. Yahudawa ba wai ba su san wannan magana shirka bace ko ba shirka bace, sun sani. Ba wai ba su san abin da suke na cewa Annabi Isa dan Maryam Allah ba ne ko dan Allah, ko abin da Yahudawa suke cewa Annabi Uzairu dan Allah ba ne ko Allah, duk ba wai fa ba su san ba daidai ba ne. Amma saboda akwai son zuciya sai sanin ya zama bai yi amfani ba. Sun sani amma sun take sani. To da ka mu fahimci wannan, ilimi daban, aiki da ilimi daban. Mutum zai iya zamowa yana da ilimi amma yana bin son zuciyarsa. Da yawa daga cikin mabiya abin da yake ruɗarsu wajen su ci gaba da yin barna, ai malam wane ma yana yi, ai Shehu wane ma. To wannan ba hujja bace ba, aikin malam wane ba hujja ba ne. Kuma ka sani malam wane zai iya sani amma bai aikata ba. In an je lahira kamu bi Allah zai masa, kamun ni'imar ilimi da ya masa da kuma kamun kin aiki da ilimi da ya yi. Da haka kar ka yadda hujjarka shine ai malam wane yana yi. A'a, Allah bai ce maka aikin malam wane ya zama hujja a gare ka ba. Shi yasa ko Bahaushe a karin magana yake cewa kayi aiki da faɗar malam amma kar ka yi aiki da aikin malam. Saboda faɗar malam in dai ya gina akan ilimi to ita ce hujja, amma aikin malam ba hujja bace ba. An gane ko? To da ka Yahudawa sun san abin da suke shirka ne, shi yasa da aka ce musu matsalar ku kawai kuna cewa Uzairu dan Allah ne, matsalar ku kawai kuna cewa Annabi Isa dan Allah ne, ba su ce ba matsala ba ne, sun yadda matsala ce, amma kuma hakan bai hana su ci gaba da yi ba, saboda shari'a bata zo musu ba, saboda son zuciyarsu. الثالثة مسألة uku, qauluhu sallallahu alaihi wa sallam, fadar Annabi sallallahu alaihi wa sallama da ya ce aja'altani lillahi niddan, yanzu zaka sanya ni kishiya ne ga Allah. Fa kaifa biman qala mali man aludhu bihi siwaka. To a nan shine Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab ya ce to kuma in dai mutum kawai ya ce sha Allahu wa shi'ita, ya ce da Annabi Allah ya so kai ma ka so, Annabi ya masa fada ya ce ka sa ni kishiya ga Allah, to ina kuma wanda yake cewa shi kwata-kwata bai da mafaka sai annabin, kwata-kwata shi ya kore Allah ma. Yana magana Busiri a cikin Alburda ya ce ya akramal khalqi mali man aludhu bihi siwaka inda nuzuli hadithil amani. Yace ya kai fiyayyen halitta, ban da wanda zan fake da shi in ba kai ba a lokacin da musiba ta same ni. A madadin allazina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi. A yayin da musiba ta tunkaro ka, ko annabawa ba a kira, wa ake kira? Allah. Anan ba maganar ko annabi. Idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai Allah ya ce ulaika alaihim salawatu min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Ina fata an gane. To amma shi ya ce mali man aludhu bihi siwaka inda nuzuli hadisil amani. Yace wa inna min judika dunya wa darrataha wa min ulumika ilmin lawhi wal qalami. Wannan ko shakka babu kuskure ne, shirka ne, sanya wani ne a matsayin Allah. In dai ga Allah an haɗa shi da annabi a inda ba a haɗawa, annabi ya faɗa ya ce an sa shi kishiya ga Allah, to ina kuma ga inda Allah kaɗai ake sawa, ka cire shi gaba ɗaya ma ka sa annabi. Wannan ya fi zama wa shirka min babi aula. Arrabi'a, mas'ala ta huɗu, anna hadha laysa min ash-shirki al-akbari liqawlihi yamna'uni kaza wa kaza. Cewa ma sha Allahu wa shi'ita ko ma sha Allahu wa sha'a Muhammad ba babbar shirka bace, domin annabi ya ce abin da ya hana shi ya tsawatar akan ta kaza da kaza. Da babbar shirka ce ba abin da zai hana shi ya tsawatar akan ta, domin ita babbar shirka ba a jinkiri wajen yaƙarta, ba a jinkiri wajen hana ta. An gane ko? Ita ƙaramar ce ake bi a sannu a sannu a wayar da kan mutane har su daina, kamar rantsuwa da wani Allah, kamar magiya da sunan manzon Allah, dan Allah dan annabi. Kaga mutane suna wannan, na rantse da annabi, na rantse da alfarma annabi, mutane suna wannan. A hankali zaka waye musu da kai ka hana su. Shirka ce amma ba babban ba. Amma bautar gunki take ake hanawa, ba a jinkiri. Ina fata an gane ko makamantanta. Alkhamisa, mas'ala ta biyar, annar ru'ya saliha min aqsamil wahayi. Mafarki na ƙwarai yana daga cikin kashe-kashen wahayi. An gane ko? A nan wannan mafarkin da wannan bawan Allah ya yi, Da shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallama ya dogara ya zartar da hukunci. Hukuncin da Annabi ya yin shi ne hujjar, ba mafarkin ba. Domin da Annabi bai ɗauki wannan hukunci ba na hanin wannan abu, to mafarkin wancan ba zai zama hujja ba, tare da kasantuwarsa sahabi. To abin da wannan yake nuna maka, mafarkin sahabbai ma baya zama hujja sai in me? Sai in Annabi ya tabbatar. Ballantana mafarkin wani wanda ba sahabi ba, ba tabi'i ba, ba tabi'u tabi'i ba. Sahabi ma mafarkinsa baya zama me? Hujja, sai in Annabi ya tabbatar. Amma yanzu a zo a ce maka ai kaza kaza shehu ne ya gani a mafarki. To abin da muka saba faɗa tare da dukkan girmamawa, ina aya ko hadisi da ta bambanta mafarkin shehu da mafarkin shashasha? Tare da girmamawa, ba ca muka shehu shashasha ba ne, shehu daban shashasha daban, amma dai duk mai ruwa ce, shehu sha ko me ya bambanta mafarkin biyun? In dai a babi ne na ilimi da shari'a, in shashasha ya mafarki, shehu ma ya mafarki, duk sunansu me? Mafarki. Kuma kowannensu ba hujja ba ne na abautawa Allah da shi. Kowannensu ba hujja ba ne na abautawa Allah da shi. Amma da Annabi yana nan sai ya tabbatar, to wannan tabbatarwa ita ce hujja, ko ga mafarkin shehu ko ga mafarkin shashasha. Da haka ka fahimci wannan, ba wai wulaƙanta shehu aka yi ba, fito maka da abin aka yi fili don ka fahimta. Yanzu bari in daɗa fito da abin fili don mu gane. Da fitsarin shehu da fitsarin shashasha suna da bambanci? Yadda na shehu yake ɓata alwala, haka na wancan yake ɓata alwala. Yadda in fitsarin shehu ya taɓa ka ba za ka yi sallah da rigar ba, haka in fitsarin shashasha ya taɓa ka ba za ka yi sallah da abin ba. Dan mu rinka gane muna aje abubuwa a mahallinsu. Shehuntaka daraja ce, martaba ce, amma bata hana shehu ya kashi ba, bata hana shehu ya tusa ba, bata hana kashin shehu ya warware alwala ba, ya ɓata sallah ba. Dan kar ka rinka ɗaukan wani abin, a ai su waɗannan shehu ne daban. A'a, yanzu a satin nan aka turo min da wani kilif, wani malamin ɗariƙa fa, wani muridi yake cewa shehu ai mu dan ku aka yi mu, kuma ya ji shi ya masa shiru. Wallahi ina da shi a wayata. Cikin matasa matasan malaman nan nasu, wani muridi ya zo yana gaishe shi, haka ana dariya ana raha, sai ce shehu wane mu, ai mu dan ku aka yi mu. Kaga wawa ya mai da kansa akuya da jaki. Jaki ne aka yi shi dan mutum ya hau, kaza ce aka yi ta dan mutum ya ci. Amma kai an yi ka ne dan karan kanka, dan ka bautawa Allah. Kai matsayinka ya fi ayi ka dan wani mutum. An yi ka ne dan ubangijin mutane, dan kai masa bauta. Ya yi ka ne dan kansa, dan ka bauta masa. Amma ka mai da kanka wulakantacce, ka ce wai dan shehu aka yi ka. Wannan sakarci ne. To irin waɗannan kalmomin a hankali hankali su suke kai mutane zuwa ga shirka ba su sani ba. Har wani ya fito ya ce shehu kafi uwata kafi ubana, ba aya ba hadisi. Ta ya shehu ya fi uwarka ya fi ubanka? Me ya fi su to a wajenka? To kaga wannan ƙarya kake. In dai ɗan adam ne a wajensa, in ka cire Allah da ma'aiki ba wanda ya fi ubanka a wajenka. Annabi aka tambaya fa, waye a cikin mutane zan fi kyautatawa? Sai Annabi ya ce mahaifiyarka, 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 ya ce sannan mahaifinka. Annabi ya san akwai shehunnai, amma bai ce ba shehunka, ya ce babanka, mahaifiyarka. Saboda in dai haƙƙin Allah ne akan ɗan adam, in ka cire haƙƙin Allah, ka cire haƙƙin manzala, to ba kamar haƙƙin iyaye. Shi yasa duk inda Allah ya faɗi haƙƙinsa da na annabinsa sai na iyaye. Wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana. Wa idh akhadna mithaqa bani isra'ila la ta'buduna illa Allah wa bil walidaini ihsana. Amma ka cire iyayenka ka kawo wani shehu a wajen, to kaga kayi musu butulci, ka tozarta su, kayi ƙarya wa Allah, kayi ƙarya wa Annabi. In dai a wajenka ne shehunne ba su fi iyayenka ba. Haƙƙi na ka girmama su, haƙƙi na ka mutunta su, haƙƙi na kai musu ɗa'a. A'a, shehu akwai haƙƙin da ake bashi na a girmama shi gwargwadon ilimin da Allah ya bashi, gwargwadon yana shiryar da mutane, to wannan haƙƙinsa kenan. Amma haƙƙi na mutum da mutum, to iyaye sun fi kowa haƙƙi a kanka in ka cire manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Annabi shine abin da kaɗai ya gwada kenan da haƙƙinsa, ya nuna nasa ya ɗari.
Annabi ya tambayi Sayyidina Umar, ya kake ƙaunata? Ya ce wallahi ina son ka sama da kowa amma ban da kaina. Sai annabi ya ce a tukuna baka zama abin da ake so ba. Sai annabi ya ce la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min waladihi wa walidihi wan nas ajma'in. Ɗayan ku ba zai iya taɓa zama cikakken mumini ba sai ya fi so na sama da iyayensa da ƴaƴansa. Ashe iyaye da ƴaƴa annabi ne kaɗai yake ɗararsu. Amma in ban da wannan to ƴaƴanka su ne sama da kowane ɗa a wajenka. Saboda haka ne Allah ya sa ku ci gadon juna kai da su, ya ɗora maka haƙoƙinsu a kanka, ya ɗora musu haƙoƙinka a kansu. Amma duk wani wanda ba ɗan da kai ka haife shi ba bai da wannan haƙƙin a kanka. Bal ma Larabawa da suke irin wannan al'adar mai da ɗan wani nawa, sai da Allah ya ɓata wannan attabanni. Wa ma ja'ala adiyaakum abna'akum dhalikum qawlukum bi afwahikum wallahu yaqulu al-haqqa wa huwa yahdi as-sabil ud'uhum li aba'ihim huwa aqsatu inda Allah. To da a hankali ake canja abubuwa na addini, tun daga kalma, tun daga kalma, har abin ya shiga zuci, har kaga mutane suna yin abin bil haqqi da gaskiya. Su iya ilimin su, iya gaskiyarsu, sun ɗauka hakan ne, kuma alhalin ba haka ba ne ba. To da haka dai mala yake cewa mafarki na ƙwarai wani kaso ne na annabta, kaso ne na wahayi. Ma'ana Allah yana iya isar da saƙon wahayi ta hanyar mafarki, ko annabi ya yi shi kansa, ko wani ya zo ya gaya masa kuma ya tabbatar, shikenan wahayi ya tabbata. As-sadisa, mas'ala ta shida, annaha qad takunu sababan li shar'i ba'd al-ahkami. Mafarki yana iya zamowa sababi na shar'anta wasu daga cikin hukunce-hukunce, kamar wannan ta mafarki aka shar'anta shi, kamar kiran sallah ta mafarki aka shar'anta shi. Da asali ba a kiran sallah, amma wasu daga cikin sahabbai suka yi mafarki, aka gaya musu yadda za a kiran sallah, suka zo suka gaya wa annabi, kuma annabi ya tabbatar ya ce aje a yi. An gane ko? To da haka mafarki yana iya zamowa wata hanya daga cikin hanyoyin tabbatar da hukunci. To amma annabi ne yake da wannan daman ne ya tabbatar da hukunci. Yanzu ba wanda za ka yi mafarki yau a duniya ka je ka gaya masa ya ce shi kenan mafarkinka ya zama addini, bai isa ba. Ko a farke ma bai isa ba, bare a mafarki. Ina fata an gane wannan. Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon nisantata. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.